Abinda na gai shine na ce akwai masu cewa zancen ƙasa ne. In an ce zancen ƙasa ne kuma sai a ce sai ɗan ƙasa. To matsalar shine akwai wasu 'yan ƙasa da mun san abin da suke yi, mun san tare da wa suke, mun san nuhinsu na cuta ma ƙasar da ta ba su komi da aka ce ma Nijar wagga da muke bugun gaba da ita. Suna hita lokaci zuwa lokaci suna amsowa ga ƙasashen nan da ke sa su gaba. Mun san da wannan. Amma mu abin da a cikin zuciyarmu na haɗin kan 'yan ƙasa ne. In ba da shi ba, mutanen nan in sun hita da ba su komowa, tunda mun san matakan da za mu ɗauka musu. Amma matakan da duk za mu ɗauka musu ba bai yi matakan da Allah ya ɗauka musu ba. Mun san Allah ya ɗauka musu matakai, kuma insha Allah za su ba da sakamako rana ba da sakamako. Ƙasarmu Niger ita a saman komi, rayuwarmu ba komi ba ne in dai ƙasanmu ce muke yi ma. Kenan wannan ya kamata ya kama hankalin kowa a san da ba son zuciya ba ne, ba son rai ba ne. Aiki ne ya kamata mu yi da hankalinmu, hankalinmu na 'yan ƙasa, 'yan ƙasanmu Niger. Waɗanda kenan suna dibin suna yi ma Niger zagon ƙasa, kansu sun ka cuta. Allah ya tona musu asiri tun yaushe. Ku ne abba ku sani ba. Su ne kuke gani in mun yi magana sai su juya ta. Ku da kanku ku yi lissahi, duka waɗanda ke juya magananmu suna cikin wannan jerin da na gai. Mun san mutane da abin da sun kai milkin gada mun ka tunkure, sun amshi kuɗi, sun cuta ma 'yan uwarsu kurdai na société civile. Ba su ƙarewa waɗanda sun ka amshi kuɗi, sun ka je sun kai ma abokan gwagwarmayarsu zagon ƙasa. Yau su ne kake gani suna tashi, suna ɓaɓatu. Ni na san da su, Allah ya san da su, wannan ya isa. Mutanen nan, ku yi dibin wani arzikin duniya an ka ba su. Na ga waɗanda an ka ba jika 200, na ga waɗanda an ka ba miliyon, na ga waɗanda an ka ba miliyon 2, na ga waɗanda an ka ba.